Idan yau ka fara shigowa tashar nan tamu sabuwa ta BK Zinare TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Alaikum. Malam, sunan ka? To, na ganka ne a shago, na tabbatar ɗan kasuwa ne kai. To, wace irin shawara za ka bayar ga shugaban ƙasa cire tallafin man fetur nan da aka yi?
Gaskiya mun shawarwarin da zamu bayar da Allah dai ya taimaka ya dawo mana da yadda yake, saboda ƙasa ta shiga wani mawuyacin hali. Sannan wannan matsala ba ta tsaya a kan wai mai shi ba da mara shi, sai dai muna roƙonsa da Allah ya taimaka dai ya dawo da shi, saboda hakan shine zai kawo wa kowa sauƙi a rayuwarsa.
To, kamar kai da kake kasuwa, muna ganin kamar in dai ka fito kullum dole sai an zo wurin ka an siya. Ya kake ganin kasuwa yadda ta
Wannan masifa ya za a yi ta bari ko mutum ma ya zo ya siya? Ba sai an da kuɗin siyan fetur ɗin da za a hau ba ma, bare a hau abun hawan. Ai abun hawan sai da kuɗin da za a sai fetur, bare ma har ya lalace a zo kuma a zo wajen mu ma sai kaya.
To, yanzu wace shawara kake ganin za a bi wajen kuɗin da aka ebe na tallafin man fetur, ya za a yi a san wa talakawa su ma su amfana?
Ai hanyar da za a ba san matalaka kawai tallafin man nan a mai da shi, domin babu wata hanya da yanzu a Najeriya za a ce wai an bujiro da shi a ce za a tallafa wa wai talaka ya ji daɗi. Gaskiya ni a shawara ta ban ganta ba, amma hanya ɗayan nan wacce aka saba da ita, a mai da tallafin man fetur, kowa zai ɗanɗana, da talaka da mai kuɗi da na ko a ina kake, ko ba ka hawa abun hawa, dole sai ta taɓa ka wannan tallafin fetur. Domin me? Za ka je ka sayi abinci, za ka sayi sutura. To ka je an ƙara tallafin fetur, to kaga za ka sayi sutura, sutura ta ƙara kuɗi, takalmi ya ƙara kuɗi, duk abin da ka sayi na rayuwa ya ƙara kuɗi. Kaga ai dole a shiga ha'ula'i.
To, shugaban ƙasa ya ce zai biya wa magidanta 8,000 8,000. Kana ganin 8,000 8,000 ɗin nan ba za ta rage wancan raɗaɗin man fetur ɗin?
Wannan duk shiriri ta ce.